Musulmai, amma kuma suna nan da wannan hikidin da kulli a zuciyarsu dangane da manzon Allah. Wannan ne za ku gane cewa Annabi Muhammad jallayi ne, babban lamari ne lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da ya har wani zai yi wani magana wa annabi na su'ul adabi, Allah Ubangiji ya ce to zuri'an wannan bawan ma Allah ya la'ance su ta yadda da ana ci gaba da samun marasa albarka cikin wannan zuri'a. Yadda za ana ci gaba da samun marasa albarka cikin wannan zuri'a, Allah ya fishi da su. Har manzan Allah ya ce in na haɗu da su zan yaƙe su. Kuma Allah Ubangiji ya ce, manzan Allah ya ce yaƙansu yana akwai sakamako mai kyau a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan duka ishara ne akan duk abubuwa ne da mutum idan yana da'awa zai na haɗuwa da irin waɗannan fitintunin, zai na haɗuwa da irin waɗannan jarrabawoyin, saboda Allah Ubangiji shi haka yake, inna Allah la yukhliful mi'ada. Allah Ubangiji baya saba alkawari. Annabawa sun gamu da cutarwa iri-iri amma sun yi haƙuri, kuma Allah Ubangiji ya turo da nasararsa zuwa ga waɗannan annabawa. Don haka shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaya ne daga cikin manzanni wanda irin wannan cutarwan yakan biyo ta kansa, kuma manzan Allah ya yi haƙuri akan cutarwa. Saboda haka wannan duk ana nuni ne zuwa ga masu kira zuwa ga Allah, ana nuni ne zuwa ga mu'minai kan cewa su zamanto masu haƙuri. Da a samu wanda da suna ƙulla musu sharri, suna ƙulla musu makirci, suna zagin su, suna yaɗa ƙarya a gurinsu, suna irjafi. Suna irjafi cikin al'umma, ko? Wanda Allah Ubangiji yake faɗa mana a cikin Ƙur'ani, wal murjifuna fil Madinati, na mance da farkon aya, summa la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma suqifu ukizu wa qutilu taqtila. Kun san daga cikin nau'in mafi girman cutarwa shine a maka cutarwa cikin iyalinka, a maka ɓatanci cikin iyalinka. To manzon Allah an masa ɓatanci cikin iyalinsa. Aka samu wanda suka yada ƙazafi, suka yada farfaganda, suka jefi Sayyidatuna Aisha uwar mu'minai, suka ce ta yi zina. Babban magana. Akwai wani cutar wanda ya fi wannan? Manzon Allah ya shiga cikin baƙin ciki dangane da wannan al'amarin. Ya yanke ma alaƙa da Sayyidatuna Aisha, tana zaune ne dai tana jiran hukuncin da Allah zai yi a kanta. Ba a san yaya za a yi ba, domin an yaɗa maganan ya shiga cikin gari, ana kuce, ana ifki ga Sayyidatuna Aisha. Har ya kai ga Sayyidatuna Aisha tana shirin ta koma gidan babanta, saboda annabi ya bar shiga gurinta. Sai ga ayan bara'a Allah ya saukar yana kuɓutar da Sayyidatuna Aisha. Allah yana ce ai wannan da suka zo da ƙarya wasu jama'a ne daga cikinku. Kuma Allah Ubangiji ya barrantar da ita, ya kuɓutar da ita, kuma ya tabbatar da sai an yi bulala ga waɗanda suka yada wannan ƙazafin. Bayan an saukar da ayan bara'an Sayyidatuna Aisha ne, Sayyidina Abubakar sai ce ma Sayyidatuna Aisha, ki gode ma Annabi Muhammad da aka saukar masa da ayan da ya barrantar da ke daga wannan ƙazafi. Sai da Aisha ta ce ni baran gode masa ba, amma wannan irin magana ne na tsakanin mata da miji, ni baran gode masa ba, ma Allah zan gode. Ai Allah shi ya saukar da aya. Sai wasu kuma cikin arifai suka ce a wannan fana'i ne, wato fana'i ne, sannan kuma wato cikin istigraki, cikin shuhudin Ubangiji. Da ta zo ba ta ga kowa ba sai ta ga Allahn da ya saukar da ayan da ya barrantar da ita. To kun ga babu cutar wanda ya kai wannan, a maka cutarwa cikin iyalinka, a mata sharri, a mata kazafi. Kuma manzon Allah, Sayyidatuna Aisha tana daga cikin mafi soyuwan iyalan Annabi zuwa ga manzon Allah, amma aka mata wannan sharrin. To me dan an maka sharri kai ma an jefe ka? Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas ya ce ni fa duk wani abin da ake iya kazafi da shi a yi sharri wa mutum, ni babu irin sharrin da ba a mun ba. Abu ɗaya ne ba a faɗa a kaina ba, Wannan ma dan an san namiji baya yiwuwa ya samu wannan abin, shine a ce na ɗauki ciki, na yi cikin shege, na aihu. Ya ce abin da ba a taɓa faɗa ba kenan. Dan wannan ma dan an san namiji baya ciki ne, da an sani da an faɗa min. Mazzaku jilji jiharan akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu taha fi jinani. Sun mutsuka ni, sun bige ni, sun zage ni, sun fitar da ni daga gidana, duk mene akan gaskiya. To akan gaskiya babu kalubalen da ba za ka gani ba. Duk wani cutarwa da ka sani an yi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi Muhammadu ne yayi rabo na ganima, ba gidansa ya tura da shi ya ɓoye ba, ba ma ɗansa ya bayar ba, ba ma jikansa ya bayar ba, ma jama'a ya raba. Amma aka samu munafiki da ya ja gefe yana munanan maganganu akan manzon Allah, yana ce bai yi adalci ba, wannan rabon ba dan Allah ya yi ba. Annabi ya ce ni yanzu in ban yi adalci ba wa zai yi adalci? Kawarijawa ne ai. Kuma har yanzu a wannan zamanin su ne suke nan suke wannan su'ul adabin ga manzon Allah. In kaga sun fito da magana suna rawaja ta, to wata magana ne da a cikinta zai iya bayuwa zuwa ga tawaye darajar manzon Allah. Sai ka ji suna rawaja ta, ai wane ne ya rawaita, ai dan haka mu mun yadda da abin da aka rawaita. Maganan kuma koda a cikinta bata bayu zuwa ga taba alfurman annabi ba, su sai sun malƙwasa ma'anan sun mayar da shi zuwa ga abin da zai tawaye darajar manzon Allah. In wani abu ne sai su ce ai bai sani ba ne, shi ma ba zai iya amfanar da kansa ba. Wannan maganan sukan faɗe shi ne a babin su nuna shi ɗin bai kai ba. Duk wani abun da zaka faɗa kuma a cikin maganan kana nuna annabi bai kai ba ne, kowane iri ne wannan maganan, wannan maganan zai halakar da kai. Kowane iri ne wannan magana. Ka ce annabi baka neman taimakonsa kuma kana nufin annabi bai kai ba ne, wallah wannan maganan kafirci ne. Ka ce annabi bawa ne, nufin da kake yi a zuciyanka na bawa ne, kana son ka nuna darajansa, wannan kalman bautan ka jingina ta ne da niyyar raunanawa, wallahi wannan maganan kafirci ne. Ka ce ma annabi mutum da niyyan kana son ka nuna shi irin sauran mutane ne, wallahi wannan maganan kafirci zai fito a cikin shi. Duk maganan da za a faɗa wa manzon Allah kowanne kawai girman annabi ya fito cikin wannan magana da darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk maganan da zai taɓa alfarman yayi masas da darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ma ya ɗarsana a zuciyanka, ballantana ka hakaito shi, ballantana ka kawo shi, ballantana ka zo kana maimaita shi kamar maɗi a bakinka. Malam, da za ka faɗi magana, wani a cikin maganan kai ka faɗa ne da niyan girmama annabi, wani a cikin maganan sai ya ga kaman ka tauyaye annabi, in ya faɗa maka ka nemi gafaran Allah, saboda kai ne baka iya maganan ba. Ya ce wani maganan nan da ka faɗa kaman to in dai kai ka nufi girmama annabi ne, shi kuma ya fahimci wani abu, to ka fara tuhuman kanka yaya aka yi ka faɗi maganan da wani ya fahimci tauyaye annabi a cikin maganan. Amma ga sunan suna nan yanzu, su a gurinsu ma sunna da tauhidi shine a nuna annabi bai makami shi bai kai ba. Wannan magana magana ne mai girma. Mu kan dai mun tuba a gurin Allah, kuma ba mu cikin wanda suke yi wa manzon Allah irin wannan tazwir, suke irin kirkiro abubuwa wanda ba su dace da janabinsa ba. Mu abin da muka faɗa na yaban ma muna ganin mun gaza, ba mu kai ba, ba mu iya faɗa ba. Darajan annabi ya yi sama, kowane daraja ya dawo ƙasa, kuma annabin ne a sama, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai wani ne cikin khawarijawa yayi, kuma na faɗa mana har yanzu da akwai su, akwai jikokinsu. Duk wanda za ku ga yana wasa da alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana faɗan kalma mara kyau dangane da manzon Allah, kuma na da awan shi musulmi ne, to jikan Zulkuwaisara ne, ba khawarije ne. Annabi dama ya faɗi sufofinsu, ya faɗi halayensu. Da aka ji su suna karanta Ƙur'ani, suna rera Ƙur'ani, amma iya fatan baki ne, bai je makogwaransu. Da aka gansu suna sallah, su daidaita sahu, su cika kafaɗu, su yi kaza, su yi kaza, ce wallahi sallan Allah bai karɓa ba. Da aka ga in kaga ibadarsu sai ka raina naka, hadisi ne ingantacce. In kaga azumin su sai ka raina naka, ya na min qawli khairil bariyya. Da ka ji suna jawo hadisan annabi, qala rasulullahi, sunna sunna, amma annabi ya ce wala yujawizu hanajirahum, bai shige nan makogwaransu ba, iya fatan baki ne, ƙarya ne, ba da gaske suke faɗa ba. Yamruquna min al-islami kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya.
Suna fice daga musulunci, su fita daga musulunci kamar yadda kibiya yake fita daga tsirkiya. Annabi ya ce wallahi in na haɗu da su zan yaƙe su, saboda yaƙansu ma lada ne a gurin Allah. To su suka cutar da annabi, suka raba kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har yanzu suna nan, kuma har yanzu muminai suna fama da cutarwansu. Allah ya kare mu, barkan manzon Allah. An Anas radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada Allah bi abdihi khaira ajjala lahu al-uqubata fi dunya wa idza arada Allah bi abdihi sharra amsaka anhu bi zambihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. Daga Anas Allah ya ƙara mishi yarda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya nufi bawan shi da alheri sai ya gaggauta mashi uquba daga duniya. Idan Allah ya nufi bawa da koma bayan alheri sai Allah ya mashi jinkiri, ya mishi talala da zunuban shi har sai ranar kiyama an zo an kawo masa zunubansa an ce to gashi karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ma'ana idan Allah yana son bawa to zaka ga in yayi saɓan Allah, Allah sai ya turo mishi jarrabawa. Me yasa? Saboda tun daga duniya a azabtar da shi, domin wannan jarrabawan ta zama masa kafara. Domin wallahi akwai wanda ko magana suka faɗa ba daidai ba, wallahi sai sun gamu da jarrabawa. Kai akwai wanda ko saba alkawari suka yi, wallahi take Allah yake kawo musu jarrabawa. To muminai su Allah yana gaggauta musu, wato idan sun yi sabo sun saba ma Allah, Allah sai ya yi wani abu wanda zai kankare musu zunubansu domin su je ranar alkiyama Allah ya gafarta musu zunubansu. Amma in Allah yana fishi da bawa, Allah sai ya mishi talala da zunuban shi, ya yi ta laifi Allah ya bar shi. Ka gan shi yana jin daɗi, shine a mota, shine a gida, shine a kwanciyan hankali, ya ci dukiyan wancan, ya zalunci wancan, ya kashe wancan, ga shi lafiyansa kalau, ga mumini kuma kullum na cikin jarrabawa. Allah ya bar wancan ne saboda ranar alkiyama Allah Ubangiji ya kama shi da hujja. Saboda haka jarrabawa yana nufin Allah yana nufin ya kafara, jarrabawan ta zama kafara, ta zama gafara ga shi wanda Allah Ubangiji ya jarrabe shi din. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mana zunubanmu. Ibnu Ata'illahi Sakandari yana cewa iza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqamak. Idan kana son ka san matsayinka a gurin Allah, to ka kalle ka, ka ga menene Allah ya barka kake yi. Ka kalli halayenka, ka kalli alaƙanka da Allah, ka kalli alaƙanka da bayin Allah, ka kalli alaƙanka da Alƙur'ani, ka kalli alaƙanka da halal da haram. Ta wannan hanyar za ka iya gane matsayinka a gurin Allah. In kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, ka kalli yanayinka idan an kira sallah. Ana kira kana tashi ko kuma kana zama? In an kira asuba kana tashi ka fito ko bacci kake yi? In an kira azahar kana zuwa sallah ka zabura? Daga nan za ka gane matsayinka a gurin Allah. In kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, ka kalli kanka lokacin da ka aikata laifi. Kana jin baƙin ciki, kana jin damuwa, kana kuka, kana nadama, ko kuma kana jin ba komai, kana jin ba wani abu? Za ka gane matsayinka a gurin Allah. In kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, ka kalli alaƙarka da mutane. Kana tausayinsu, kana jin kansu, saboda arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah na jin tausayinsu. To akwai ɗabi'un da kai da kanka da ka yi hisabi ma kanka ka gane Allah baya son ka. Wallahi kai da kanka za ka gane, kai da kanka za ka gane. Amma idan ka ga zuciyanka yana tausasawa, yana risinawa, yana kula da ibada, yana tuna halal da haram, yana tuna haƙƙin Allah, yana tuna haƙƙin mutane, in da kai wani abu sai ranka ta ce to yanzu in kai wannan ai ka saba ma Allah, sai to wannan alaman Allah na son ka, alaman akwai soyayyan Allah, akwai alaman wato sila tsakaninka da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi ma jarrabawa alamomi ne na soyayyan Allah tabaraka wa ta'ala.
Alamomi ne na soyayyan da Allah Ubangiji yake yi wa bawa. Allah Ubangiji ya samu dace. Anas bin Malik ya ce, idan Allah yana nufin bawa da alkhairi, sai ya gaggauta masa uquba daga duniya idan ya yi sabo. Idan kuma Allah Ubangiji yana nufin koma bayan alheri da bawa, ba a danganta ma Allah sharri saboda ta'adduban ma Allah, to Allah sai ya bar shi da zunubansa har sai ranar alkiyama an ba shi littafinsa. To mu Allah Ubangiji ya nufe mu da alkhairinsa, kuma mun gode masa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i, wa inna Allah ta'ala iza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukhtu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anas bin Malik ya ce, manzon Allah ya ce, girman sakamako na Allah yana tare da girman jarrabawan bawa. Inna Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala idan ya so bawa ko in ya so mutane sai ya jarrabe su. Wanda ya yarda, Allah ya yarda da shi. Wanda ya yi fishi, Allah ya yi fishi da shi. Duk abin da ya zo maka daga gurin Allah ka karɓa kuma ka gode masa. Kar ka yi tawaye ma Allah, kar ka yi ƙorafi ma Allah, kar ka yi fito na fito da Allah, kar ka kai ƙaran Allah gurin bayansa. Duk abin da ya zo maka daga Allah ka yarda, ka karɓa, ka koma zuwa gare shi. Kuma kar ka fahimci cewa wai Allah ba ya son ka ne. Ni da yawa mutane sukan kira ni a waya, wani ya ce shi yana ganin kaman Allah ba ya son sa ne, shi imaninsa ma ya fara rawa saboda girman jarrabawa. Shaidan ne, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yana sa waswasi, ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaidan ne yake saka buri ya zo wa zuciyar mutum ya ta saka masa shakka. Shi me na yi ma Allah, me na yi ma Allah? Dan akwai ciwon da idan ya kama mutum sai ka ga mutum ma yana irin wannan tunanin, me na yi ma Allah? Ina sallah, ina azumi, amma Allah Ubangiji ya min irin wannan abu. Wai anya ma akwai Allah kuwa? Wallahi akwai wanda zuciyarsu yake wannan tunanin. Akwai Allah, shi ya jarrabe ka, kuma soyayyen da yake maka shi yasa ya jarrabe ka. Walal akhiratu khairul laka min al ula. In ka yi haƙuri, abin da yake gaba yafi abin da kake nema yanzu. Wani da ka ga Allah ya mai da shi gurgu, da akwai hikiman Allah cikin mai da shi gurgu da yayi. In aka bar shi da kafansa halaka zai yi. Wani da ka ga Allah ya mai da shi makaho, akwai hikiman Allah cikin makantar da shi da yayi. Duk abin da Allah ya yi da akwai hikima a ciki, kuma ka yarda da haka. In ka yarda, to za ka na ganin lutufin Allah cikin komai da komai. Amma in kana ganin kawai kai dai an ware ka ne a cikin mutane, ana ta jarrabanka, ana turo maka da wasu abubuwa, to wannan kuma bala'in da ka samu a gaba ya fi bala'in da kake gudu da bala'in da kake ki. Lokaci a kusa ne? Saura minti nawa?
Network ya yanke, Da ya yanke ne sai saura minti 5 ya tsaya.
Eh? So mu dai da mu ƙara. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana ibn li Abi Talha radiyallahu anhu yashtaki, فخرج أبو طلحة فقبض الصبي، فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ قالت أم سليم وهي أم الصبي: هو أسكن ما كان. فقربت إليه العشاء فتعشى، ثم أصاب منها، فلما فرغ قالت: واروا الصبي. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: أأرستم الليلة؟ قال: نعم. قال: اللهم بارك لهما في ليلتهما. فولدت غلاما، فقال لي أبو طلحة: أحمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. فأتى به النبي صلى الله عليه وسلم وبعث بتمرات، فأخذه النبي فقال: أمعه شيء؟ قال: نعم، تمرات. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمضغها، ثم أخذها من فيه فجعلها في في الصبي ثم حكه ثم هنكه وسماه عبد الله، متفق عليه. Na'am. Daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Ibnu, wato akwai ɗan Abu Talha, Allah ya ƙara masa yarda, yana fama da rashin lafiya. Sai Abu Talha ya fita. To bayan ya fita daga gida, sai Allah ya ɗauki ran bawa shi wannan yaron, sai ya mutu. Lokacin da Abu Talha ya dawo gida, sai ya tambayi iyalin, sai ya ce, to ina yaro, ya yi jikinsa? Sai ta ce, to shi dai yanzu yana hutawa, yana kwance na hutawa. Ta kawo masa abinci, ya ci abinci. Bayan ya ci abinci, ya kusance ta, suka yi bacci. Lokacin da ya gama, sai ta ce, ku je ku sitirta yaron nan, ma'ana a mishi komai, a mishi lifafa. Ba ta sanar da babansa ba, shi Abu Talha. Da gari ya waye, sai ta ba wa mijinta labari cewa ai gashi nan wannan yaro ya mutu ne, amma ba ta faɗa mishi ba. Sai ya zo gurin manzon Allah a fusace, ya ce, ya Rasulallahi, kaga abin da iyalina ta yi, ba ta sanar da ni ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a daren jiya kun hasibci junanku, kun kusanci juna? Sai ya ce, eh ya Rasulallah. Annabi sai ya ce, to Allah ya muku albarka a cikin daren naku. Sai kuwa ta samu ciki ashe a daren, sai ta haifi yaro. Sai aka ce ma Abu Talha, ka ɗauki yaron ka zo da shi gurin manzan Allah. Sai ya zo da shi gurin manzan Allah, ya turo da dabinai. Sai manzan Allah ya karɓa. Sai manzan Allah ya ce, an turo shi da wani abu ne? Sai aka ce, eh, akwai dabinai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dabinan, ya sa a bakin shi ya tauna, sannan ya buɗe bakin shi jinjirin, ya saka wannan dabinan. Sannan annabi ya masa wato huɗuba, annabi ya masa suna da Abdullahi. Wannan hadisin an yi ittifaqi a kansa. To kun san yana daga cikin manya-manyan jarabtan Allah mutuwa, mutuwan ɗa ko mutuwan mata ko mutuwan uwa ko uba ko wani abu makamancin haka. Akwai hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ɗansa biyu ya suka mutu za su zamanto masa ceto ranar alkiyama. Sai wata ta ce, mai ɗa ɗaya fa? Annabi ya ce, to wanda ɗanta ɗaya ma ya mutu zai zama masa ceto ran alkiyama. Sai da Aisha, ita kuma bata taɓa aihuwa ba, ɗan nata bata taɓa aihuwa ba, balle ɗanta ya rasu, balle ya zama mata ceto. Ceto ya Rasulallahi, wanda bata taɓa aihuwa ba fa, wanda babu ɗanta da ya mutu fa? Annabi ya ce, to ni suka rasa, ni dan zama musu ceto ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga annabi masoyin al'ummansa, annabi mai son al'ummansa, annabi yana son mu. Allah ya saka ma annabi da alkhairi. A ƙarshen abin da manzon Allah ya faɗa kafin ya koma zuwa ga Allah, ƙarshen maganganun da manzon Allah ya yi kafin ya koma zuwa ga Allah, yana cewa wasu habbansa, mau'idukum ma'i laisa duniya, innama mau'idukum ma'i inda al-haud. Alƙawarin da yake tsakani na da ku ba duniya bane, ba a duniya bane. Alƙawarin da yake tsakanina da ku yana nan, ina jiran ku a tafkin Alkausara, ina jiran ku zo ku tarar da ni. Fa ka'anni anzuru ilaihi min maqami hadha. Annabi ya ce, yanzu haka kaman ina kallon tafkin Alkausara, gani ina tsaye, ku kuma kun zo gurina ranar alkiyama. Sannan annabi ya sake cewa, wallahi mal faqru aksha alaikum, walakin aksha alaikum ad-dunya an tunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum. Ce wallahi ba na tsoron talauci gare ku, ba na muku tsoron talauci, abinda nake muku tsoro duniya, duniya ta buɗe muku, ku fuskanci duniya, ku mance da Allah, kuna faɗa, kuna rigingimu akan duniya. Annabi ya ce, as-salata, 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 sallah, na huwace ku da sallah, na hore ku da sallah, na hore ku da sallah, ku kula da sallah. Wa ma malakat aymanukum, ku kula da abin da Allah ya baku na kuyangi da waɗanda suke ƙarƙashin ku na bayi, ku tausaya musu, kar ku azabtar da su.
Ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan mata. Ittaqullaha fin nisa, sai da annabi ya maimaita sau uku, sannan ya ce istausu bin nisa'i khaira. Ku tausaya wa mata in za ku yi musu magana, ku musu wasiya, sabila da su a karkace suke. Istausu bin nisa'i khaira. Sannan manzon Allah sai ya ce inna abdan khayyarahu Allahu bayna dunya wa bayna ma indahu. Ku sani wannan bawan Allah Ubangiji ya ba shi zaɓi cikin ya zauna a duniya ko kuma cikin ya koma zuwa ga Allah, zuwa ga abin da Allah ya tanada masa. Ya ce fa khayyara ma inda Allah Tabaraka wa ta'ala, ko fakhtara ma inda Allah, sai ya zaɓi abin da yake gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa awakumullahu nasarakumullahu a'anakumullahu. Allah ya taimake ku, Allah ya taro ku, Allah ya ba ku nasara. To wannan maganganun annabi ne na ƙarshen rayuwarsa. To kaga tsakaninmu da manzon Allah kamar tsakanin uba ne da 'ya'yansa, wanda ya koma zuwa ga Allah yana yin addu'a, yana saka albarka ma 'ya'yaya. Shi yasa annabi Muhammadu babu abin da damu saka masa da shi. Nashhadu annahu qad ballaga risala, mun shaida ya isar da saƙon Allah. Wa addal amana, ya ba da amanan da Allah ya ce masa ya sauke, ya sauke. Wa nasaha al'umma wa kashafa al-gumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Allah ya yi masa salati, ya masa aminci da shi da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya. To duk abin da mutum ya rasa a duniya bai kai wafatin annabi Muhammadu ba. To shi wannan sayyiduna Abu Talha, Allah ya ƙara mishi yarda, ɗan shi ba yi da lafiya. To sai ya fita daga gida ya bar ɗan. Kafin ya dawo ɗan sai ya mutu. Da ya dawo sai ya tambayi iyalinsa, ina wane kam? Ta ce ai jikinsa da sauƙi, ya samu hutu, jiki ya yi sauƙi, ya warke. Wannan maganan da ta yi jirwaye ne mai kaman wanka, irad suke ce ko ta'arid, ta'arid. Ma'ana kaman tana nufin ai idan mutum ya mutu kan ai ya warke, in mutum ya mutu kan ai hutawa yake yi ko? Sai ta ce yanzu kan ma ai yana hutawa ne. Shi sai ya ɗauka a matsayin lafiyan shi, wato lafiya ya samu kenan. Ta kawo masa abinci ya ci, ta kawo masa abin sha ya sha, ta gyara masa gurin kwanciya ya kwanta, har ma alakan aure ya shiga tsakaninsu a daren. Sai da gari ya waye sai ta ce ai wani kan fa mutuwa yayi tun jiya ban faɗa maka ba. Sai ya damu, yaya za a yi ta ɓoye masa? Sai je gurin manzon Allah, sai Rasulullahi kaji kaji. Annabi sai ya ce shin a daren jiya ka kusanci iyalinka? Ya ce eh. Annabi ya ce to Allah ya sa albarka cikin wannan kusancin tan da kai din. Shikenan kuwa sai aka ce annabi ya yi masa addu'a. To wannan addu'an da annabi ya yi ma ɗan, sunan ɗan Abdullahi, sai da shi Abdullahi ya haifi ‘ya'ya tara gaba ɗayansu mahaddata Alkur'ani ne, kuma shi ma Abdullahi mahaddacin Alkur'ani. Wannan yana cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da za mu cika hadisin insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu, saboda lokaci yayi. Amma kuma shi ita wannan Ummu Sulaim matan Abu Talha din, ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik. Ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik, Allah ya kara mishi yarda, khadimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka ce shi wannan wato wanda ɗan Abu Talha ɗin da ya rasu sunansa Abu Umair. Shi ne wani hadisin manzan Allah wanda ya zo a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, babu ma ja'a fi mizahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, wanda ana kawo hadisin cikin irin halayen manzon Allah na tausayi da jin kai da yanda yake wasa da yara. Aka ce shi wannan ɗan Abu Talha ɗin shine Abu Umair ɗin, wanda annabi yakan je gidansa. In ya je gidan Abu Talha ɗin sai ya ga shi wannan Abu Umair ɗin yana da kyan, yana da tsuntsu, yana wasa da tsuntsun. Hakan nan annabi in ya je ya yi ta kallon shi yana wasa. Sai wata rana da annabi ya je sai ya ga yaron yana ta kuka. Sai annabi ya tambaya me ya same shi yake kuka? Sai aka ce tsuntsuwan sannan ne ta mutu, shine yake kuka. To shine duk lokacin da annabi ya haɗu da shi sai yana tsokanarsa, sai ya ce ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, Ya kai Aba Umair, me ya samu ɗan tsuntsunka ne? Sai ya yi dariya, sai su yi wasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka ce to shine wanda wato ya samu mutuwa ta same shi, wanda aka kissanta mana a wannan hadisi din na Anas ibn Malik. Amma da mu bari sai wata sati kuma idan Allah ya kai mu, sai mu yi ƙarin bayani akan hadisin, sai kuma mu je hadisi na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fe mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.